An gano gawarwaki fiye da 50 a harin da 'yan bindiga suka kai ranar Talata a wani masallaci da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, jihar Katsina. Hukumomi na ci gaba da bincika dazuka domin gano ko akwai sauran gawarwaki. Waɗanda suka tsira daga harin sun roƙi gwamnatin tarayya da ta jihar Katsina da su kawo musu ɗauki tare da inganta tsaro a yankin. Nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU ta yi watsi da tsarin rance da gwamnatin tarayya ke son gabatarwa a jami'o'i. Ƙungiyar ta yi barazanar shiga yajin aiki, tana neman ingantaccen tallafi domin farfaɗo da manyan makarantu. Tsarin rancen ya tanadi bayar da kuɗi ga jami'o'i, amma ASUU ta dage da cewa ba abin da mambobinta ke buƙata ba kenan. Suna buƙatar albashi ingantacce da kuma sharuɗan aiki, ba aro ba. A ƙetare kuma, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai gudanar da kiran waya tare da takwarorinsa na Faransa, Birtaniya da Jamus domin tattaunawa kan tsaikon shirin sulhun nukiliya da kuma yiwuwar sake kakkaɓe takunkumi. Amurka da ƙawayenta na zargin Iran da ƙoƙarin ƙera makaman nukiliya, sai dai Iran ta musanta wannan zargin. A ɓangaren wasanni kuma, ɗan wasan baya na Manchester City Ruben Dias ya amince da sabunta kwantiraginsa da ƙarin shekara 2. Ɗan wasan mai shekaru 28 kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2027 ne, amma sabon yarjejeniyar za ta riƙe shi a ƙungiyar har zuwa shekarar 2029. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.